Uku Bala'i kashi na biyu da biyar. Ka yi magana mana, Uzaifa. Ta faɗi haka cikin salon kashe murya, sai faman juya idanuwanta take yi cikin nasa. Babu komai, wai dama cewa na yi Mariya ta dawo. Ya faɗi haka cikin yanayi na ɗarɗar, kamar wadda baya so ya mata laifi. Ware ido ta yi tana jin abin da ya faɗi yana shiga jikinta. Tsuke fuska ta yi kamar biri da lemun tsami. Me kake nufi, Uzaifa? Me ya kawo Mariya a maganar mu? Menene haɗinka da ita? Na ɗauko maganarka, me ne ɗauko wata ‘ya mace a filin rayuwarka a yanzu kamar ni? Wace ce Mariya kuma kana da ni? Ta faɗi haka cikin sauti kamar za ta kai masa bugu, kafin lokaci ɗaya ta rikice ta fara zub da hawaye har da shishsheka. Hakan ba ƙaramin firgita Uzaifa ya ba. Da sauri ya fara bata haƙuri kamar zai mata sujjada. Jikinsa ba abin da yake sai bari da karkarwa. A hankali ya zaro hankicif daga aljihunsa ya kai fuskar ta cikin rawar jiki yana ɗauke hawaye. Daidai lokacin da mai keke napep ya yi fakin, Mariya tana ciki tana ƙoƙarin fitowa ta hango su. Wani irin bugu ta ji gabanta na yi lokacin da kanta ya shiga juyawa kamar za ta zube a ƙasa. Da sauri ta riƙe ƙarfen ƙofar keke napep ɗin tana ambaton ya Allah. Komawa ta yi ta zauna ta rintse idonta tana jin yadda zuciyarta ke yayyankewa da tashin hankali mai girman gaske. Bata san lamarin su ya kai ga haka ba, bata san cin amanar ya kai ga haka ba. Ta lura so suke yi su ga bayanta, so suke su kashe ta da ranta. Bata san yaushe ma za ta daina ganin wannan baƙin lamari ba, bata san ma sai yaushe duniyar ta za ta canza yanayi ba. Sosai take cikin tashin hankali mai girman gaske wadda yake ƙoƙarin raba ta da duk farin cikin da take ciki a filin rayuwar duniyar ta. Ko da yake ba ma za ta ce akwai wani farin ciki a duniyar ta a yanzu ba, ya jima da gushewa, shekaru 3 ana abu ɗaya. Zuciyarta a kullum ciwo take sosai, take hango yadda alƙalamin ƙaddara yake juyawa da duk wata rayuwarta a duk saƙon ɗaya. Ba ta tsammani a shekaru 3 da suka wuce baya daidai da rana ɗaya ta samu farin ciki. Ba ta tunanin a cikin shekaru 3 da suka shuɗe daidai da minti ɗaya ta yi dariya, wai ta yi farin ciki ba. Ba ta san wace irin rayuwa ba ce take a duniyar nan nata. Komai da komai nata na daban ne. Ba ta tsammanin a duniyar nan akwai wani mai rashin jin daɗi da kwanciyar hankali kamar ta. Farko kenan daga cikin littafin mu mai taken Uku Bala'i kashi na 25, wadda ya samu rubutowa daga Kamal Mina. Ɗan Hamza ke cewa numfashi ta ja mai ƙarfi, zuciyarta na ɗauko mata jarumtaka haɗi da agaji. Ba za ta iya ci gaba da zub da hawaye kan mutanen da ba su san tana yi ba, ta kashe rayuwarta akan mutanen da ba su san darajarta da kimarta ba. Ta daina damun kanta, ta daina sa kanta a cikin damuwa. Alkawari ta yi daga yau ba za ta yadda wani daga cikinsu ya sake sa mata ciwo a zuciyarta ba. Buɗe idonta ta yi a hankali, ta sa hannunta ta shafe ƙwallar da suka ciko mata. Ta fice daga keke napep ɗin, ta dubi mai keke napep ɗin wanda ya mata ƙuru yana kallon ta. Ganin ta fice ne kawai ya buɗe bakinsa cikin sanyi sannan da tausayawa. Ya tabbata akwai abin da ke ɗawainiya da duniyar rayuwarta. Sai haƙuri ‘yan mata, lamarin duniya sai an dinga kai zuciya nesa. Ta gyaɗa kai kawai haɗi da murmushin yaƙe wadda take jin sa har zuciyarta. Da sauri ta jawo hijabin jikinta, hijabin ta ɗan ƙara rufe fuskanta. Cikin yanayi na hanzari ta doshi ƙofar gida. Ba ta so masu ganta balle wani daga cikinsu ya rena mata hankali. Mariya, kamar daga sama ta jiyo sautin muryarsa yana ambatanta, ta tsaya. Ji ta ga baki ɗaya ta tsaya da tafiyar da take yi, inda ta ji sautin amon muryarsa na amsa kowa a kunnuwanta da kwanyarta. Baki ɗaya hankalinta ya tashi jin sautin takunsa yana ƙarisowa inda take ne. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai, jin zuciyarta take yi tana harbawa da wani irin yanayi mai matuƙar ciwo. Da sauri ta ɗago kai gami da ɗaga masa hannu. Ba ni da lokaci. Lokaci guda idonta suka ƙara rinewa, fuskanta kamar hadiri ne da yake ƙoƙarin zubo da ruwa. Uzaifa, ta ambata cikin muryar gargaɗi kafin ta masa wani irin duba wadda shi karan kansa sai da ya ji jikinsa ya ɗauka. Kana tunani a filin duniyar nan akwai wani kalma ɗaya da zaka faɗi na saurare ka a kanta? Kana tunani akwai lokacin da zan iya ɓatawa a kanka? Murmushi ta sake kafin ta juya ta dubi Hafsa da take tsaye a jikin motarsa sai faman cika da batsewa take. Bana tunani akwai wani abin da ya saura tsakanina da kai. Na faɗa maka haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Hanyar mu ta rabu, ba za mu sake haɗuwa ba har abada. Ya kamata ka san da haka, amma na lura so kake ka takura mini, ka takura ma lamarin nan. Ka ki ɗaukarsa da muhimmanci. Ka sani dai babu yadda za a yi kana tare da ‘yar uwata kuma ka ce kana tare da ni.
yaya wannan lamari zai kasance? Ina so ka sani ni da kai babu wata alaƙa da za ta sake shiga tsakaninmu, don haka ina mai roƙonka da ka fice min a rayuwata Uzaifa, na roƙe ka daga yau. Shiru ta yi jin yadda zuciyarta ke mata wani nauyi mai girman gaske, ta kasa komai. Ta ɗago kanta tana jin yadda idanuwanta ke raɗaɗi da ƙoƙarin zubo da ƙwalla. Da sauri ta bar wajen tana ƙarisawa cikin gida. Ya bi ta da sauri yana kiranta, amma ina, sai kawai ta kwasa da gudu ta cikin gida. Take tsaya a sauran gida yana mai numfashi wadda yake ji yana kai kawo kamar zai rabu da gangar jikinsa. Hannayensa duka biyu ya dafe kansa da su, yana jin duniyar baki ɗaya tana juya masa. Wani irin tashin hankali mai girman gaske yake ciki wadda bai san abin da ya sa Mariya take gudunsa ba, bai san abin da ya mata ba, wadda baya iya tuno da komai da komai. Yana ji kawai abubuwa na sauyawa a filin duniyarsa daga kansa ya wurin. Ya ɗaga kansa ya dubi Hafsat da ta yi masa ƙuru da idanu, sai faman kumbure-kumbure take. Cikin hanzari ta baro jikin motar tun kan ta ƙariso kamar wacce za ta kifa. Uzaifa, ne zaka ci wa zarafi, ne zaka wulaƙanta a gaban wancan ƙaramar 'yar duniyar, ni zaka keta wa mutunci a gaban ta ko? To billahi lazi baka isa ba, ba za ka san, wayyo Allah, ba za ka san ni kai wa haka ba, ka saurare ni. Ta yi magana tana jan tsaki kamar za ta tsinke harshen ta. Hafsat, ji mana, ki daina faɗan haka, ni ban ci miki mutunci ba, sannan ban ci zarafinki ba. Wani kallo ta masa tana mai ƙara narkar da murya cikin yanayi na mai son sakin kuka. Haba mana Huzaifa, ta ya za ka ce haka a gaban Mariya? Za ka tsaya kana kula ta a gabana? Ai sai ka sa ta rena ni. Gaskiya ni kar ka ƙara yi mini haka, kuma ba haka komai zai iya in ka sake haka komai zai iya faruwa. Na ji, ba zan kuma ba. Ko dubansa ba ta yi ba, domin kuwa ta ji haushi matuƙa da yanayin da ta ga ya tsaya da Mariya. A hankali ta ja ƙafafuwanta ta shige gida. Shi kuwa Uzaifa a tan ta bar shi a tallafe da kai, yana jin duniyar na juya masa. Ji yake komai na kwance masa. A hankali a hankali yake jin jikinsa wani yanayi. Ya ja jikinsa ya isa wajen motarsa ya shiga, ya dafe kansa kafin ya mata ki ya bar unguwar baki ɗaya. A can cikin gida kuwa, bayan ta shige, kallo Umma ta watsa mata wadda ya sa ta ta yi sauri ta yi ƙasa da kanta a ƙoƙarinta na son shigewa ɗaki. Umma ta dakatar da ita. Zo nan Mariya. Dubanta kawai ta yi, babu wasa a fuskanta, haka ya sa ta dawo ta zauna. Baki ji ko Mariya? Wato ba za ki daina ba ko? Ban isa da ke ba kenan. Kin nuna min ban isa da ke ba. Kullum ana abu ɗaya. Ki dube ki dan Allah. Kullum jiya yau kowa yana auki da kumari da kuzari, amma ban da ke kamar wata kazar mayu. Ban san ya kike so na yi da ke ba, ban san me zan yi miki ba, kuma ni ban san dai me ke damun ki ba. A gaskiya to na gaji da wannan lamarin naki, domin na lura so kike ki kashe kanki. Wannan tashin hankalin da kike so ki saka mini din a rayuwar nan ba zai yiwu ba, tunda ba za ki ɗauki ƙaddara da jarabawar da ya zo miki ba. Yanayin da ta ji muryar mahaifiyar tata ne ya tabbatar mata da yau ta kai ta ƙarshe. Duk da haƙurin da ummanta take da shi, amma yau sai da ta mata faɗa. Tabbas to abin da aka yi ya kai intaha. Rintsa idonta ta yi sannan ta dubi ummanta. Ta sani umma ta daɗe cikin damuwa ba kaɗan ba, damuwar kuma ta sani akan lamarinta ne. Yana damun umma sosai ganin yanayinta ne na tsawon lokaci da ta ɗauka a wannan hali. Ita ɗin ma haka abin ya kasance. Hawaye ne ta ji sun zubo mata. In kika kuskura kika mini kuka a nan, wallahi sai na kwaɗa miki mari Mariya, domin na ga lamarinki ba sauƙi ba ne. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haba mana Mariya, ki tashi ki bani waje shashasha kafin ki kai ni bango. An ce mutum yana girma yana hankali, amma ke ga baki ɗaya rayuwarki sam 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 babu sauyi. Da sauri ta ɗago da idanuwanta da suka ciko da ƙwalla, ta sa hannu ta share su. Baba, ba wani abu ba ne. Wani irin kallon da Umma ta yi mata ne ya sa ta haɗiye magananta. Da ƙyar ta samu ta harhaɗa kalmomi. Ba fa wani abu ba ne Umma, kawai dai bana jin daɗin jikina ne. Kin san yau mun kammala komai da komai na makaranta, daga yau shi kenan. Ƙuru ta mata da idanu kamar tana karantar yanayinta ne. Ta san Mariya ba za ta mata ƙarya ba, kuma in har bata manta ba, a kwanakin baya ta sanar da ita sun kusa kammala karatun su. Gyaɗa kai tai kawai tana mai sakin murmushi. Yau ai ke ce Mariya, wani lokaci da kayan haushi kike, sam ni bana gane miki kwata-kwata. Ke kika san sahun da kike, Allah dai ya kyauta. Kin ga a halin yanzu dai burinki ya fara cika, sai kuma Ki zage kuma ki ci gaba da ƙoƙari kamar yadda kika saba. Gyaɗa kai ta tana mai ƙaƙalo murmushi ta ɗora akan fuskanta. Yauwa, na mance, ɗazu yayanki ya kira ni a waya. A ras ras ta ji gabanta ya faɗi, ta juyo ta dubi Umma cikin yanayi na tsoro. Ya tambaya ina kike, na ce masa kina makaranta, wai shine ya ce har yanzu baki kammala ba ne? Ya ɗauka tun wancan shekara za ki gama. Murmushin yaƙe ta ƙara yi, in ke ma dai Umma, tun yaushe na ce miki mun gama, kawai dai mun ɗau shekara ɗaya ne mun ƙara ne domin kuwa koyon sana'o'in hannu. Ke nan fa da na faɗa miki an buɗe makarantar koyon sana'a, na faɗa miki kuma kin amince mini zan shiga, yanzu kuma kin nuna baki sani ba. Dafe kai Umma ta kan ta dubi Mariya, ni kam anya ba cutar mantuwa sai ta kama ni ba Mariya? Haka fa muka yi da yayanki shekaran jiya da ya zo ya kawo saƙo, ya ce ya kawo saƙo, ni kuma na ce ba a kawo ba, bayan kuma an kawo ɗin. Murmushi Mariya ta yi, akwai abin da kika sa a ranki ne Umma wadda yake damunki. A koma menene dai Mariya, na san ke ce silar lamarina ba kaɗan ba. Abubuwan rayuwanki suna firgita ni sosai, sai dai kawai in ce Allah ya kyauta lamarinki. Amin ya rabbi. Mariya kuwa ta amsa ne tana mai shigewa ɗaki, zuciyarta da wani yanayi mai girman gaske. Ba abin da ke amsa kowa a maganar da Umma ta gaya mata sai na cewa Dr. Karami ya kira, wai har ya tambaye ta. Abin da ya ɗaure mata kai kenan, in fa bata manta ba shekara 4 kenan rabonta da shi. Duk zuwan da yake yi a nan a ƙasan nan ba su haɗuwa, kuma cikin wasan ɓuya suke, ba wai da bata bai sani ba ne, a'a da gangan suke yake wannan wasan ɓuyan a tsakaninsu. Ta rasa dalilin da yasa yake mata haka, bata san me yasa Dr. Karami yake mata haka ba, komai nashi ya sauya. Tun da ya ɗauke ƙafarsa ya bar ƙasar nan shi kenan sai ya shafe babinta a rayuwarsa. Da farko ta ɗauka laifi ta masa, amma daga baya kuma zuciyarta ta jima da sanar da ita cewa kawai dai baya buƙatar ta ne a cikin duniyarsa, shi yasa ita ma ta ajiye shi gefe guda kamar yadda Basira ta bata shawara kan ajiye lamarinsa gefe, in ba haka ba damuwa da shi da take yi ne zai iya taɓa mata rayuwa. A yanzu dai a wannan lokaci da take jin komai yana dawo mata sabo fil, ji take kamar a yanzu komai ke faruwa, ji take kamar a yanzu suka haɗu da Dr. Karami, ji take kamar a yanzu shakuwarsu take wanzuwa a duniyan nan. Sosai zuciyarta da gangar jikinta sun mata nauyi akan komai. Wani irin yanayi da take ciki, komai ya fara canjawa, inda take jin zuciyarta na bugawa a hankali. Wani lamari ne na Dr. Karami da take jin idanuwanta na buƙatar ganinsa a daidai wannan lokaci da take jin zuciyarta da kwanyanta suna tunaninsa. Ta rintsa idanunta da ƙarfi kafin ta maida hannunta saitin da take zato a nan zuciyarta take a ajiye a ƙirjinta. Jin bugun na sauyawa ne na komai da komai na jikinta na karɓan sauyi a lokaci guda. Numfashi take ja a hankali ta isa bakin katifar da ke baje a ɗakin su, tana duban saman ɗakin nasu, zuciyarta na ta zarya da wani lamari na Dr. Karami. Lokaci guda ta ji murmushi ya subuce mata da ta tuno da rayuwar da ta yi da shi a asibiti. Wata sabuwa, wata irin yanayi ta shiga. Lallai kam dai. Wato ke kuma a rayuwa saboda yarki ta yi kwante babu mashinshini, an gama yawon ta zubar, shine take bibiyan samarin Hafsa a gindi a gindi ko? To wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ko da baƙar zaɓa take aiki to bata isa ba, ta yi kaɗan. Ba zai yiwu tana bibiyar samarin Hafsi ba. Kamar daga sama Mariya take jin saukar kalaman, a firgice ta miƙe ta yo waje. Guggumar Kane ta hango ta tsaye da ita da Hafsat, sai faman cika da batsewa take. Duban Umma da take zaune ta yi, wadda take nan tana aikinta. Wani irin kallo guggumar ka ta mata kafin ta nuna ta da yatsa. Ke dan hular ubanki, saurayin Hafsat ɗin kike ƙoƙarin ƙwacewa saboda ke kin yi kwante ko? To wallahi tun wuri ki fice daga harkan Hafsi, in kuma ba haka ba na rantse miki da Allah sai na shayar da ke mamaki. Fakare Mariya tai tana mamaki ba kaɗan ba, mamaki ne cika ta, ga Mari ga tsinka jaka, duk fa ba su isa ba. Ita ba ta yi magana ba, sai su ne za su zo suna gaya mata magana, har sun manta da waye Uzaifa a wajenta, har suke ƙoƙarin ci mata mutunci. Wani murmushi mai ciwo ya kuɓuce mata, ta dubi Hafsi da Goggo kafin ta kai ta girgiza kai, domin ita dai ta rasa ma gane kan lamarin nan nasu, wai ƙiri-ƙiri sai faman ihu bayan hari suke yi, baki ɗaya sun mance da baya, sun mance da waye ita, har suke dubanta suke faɗa mata haka. Ji ta yi kamar ta buɗe baki ta maida musu da martani, ba za ta iya ba saboda ta san ran ummanta zai ɓaci, ita ɗin take hana ta wasu abubuwa. Shiru shiru fa Shine mafi alkhairi a gare ta. Ta juya ta yi ɗaki, zuciyarta a cunkushe kamar za ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu don baƙin ciki da takaici. Fashin saurayi kuma, ta ambata cikin wani irin yanayi mai haifar mata da lamari mai girman gaske na ban mamaki. Lokaci guda kuma ranta ya ƙara ɓaci. Baƙin ciki da takaici suka turnuƙe ta. Ganin laifin kowa take, ba ta ganin laifin kowa kai sai na Uzaifa. Ba ta yi mamakin canzawarsa ba, ta dai yi mamakin yadda aka yi lokaci guda ya ɗauke soyayyar da yake nuna mata, inda ya sauya baki ɗaya kamar bai taɓa furta mata kalmar so ba a duniyan nan. Ko ma menene, ganinsa take kamar a mafarki. Ta nisa ta tuno da lokacin baya da yadda ya haukace a kanta, da yadda ya nuna yana son ta. Yanzu gashi kamar ba shi ba. Ta zo bata ga laifin Hafsi ba, domin sai hango kawai tsana da yake yi, da yake kallon tsanan da yake mata a idonsa. Kadangare dama ai an ce sai bango ya tsage yake samun mafaka. Ta yi alkawari da ita da Uzaifa har abada za ta nuna masa ita ɗin ta fi ƙarfin ya wulaƙanta ta. Ta san darajar kanta. Ita mace ce mai kima da daraja, don haka ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ta daina sa damuwa da baƙin ciki akan waɗannan mutane bare har su je su illatar da ita. Nan ta ƙyale shi da Hafsat ɗin su ƙarata. Uku bala'i kenan, kashi na 25, babi na 33. Huci mai zafin gaske yake fesarwa kamar wani kumurcin maciji. Tashi tsaye kawai yayi daga kan kujeran da yake zaune, ya buga teburin da ke gabansa. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir kamar wadda aka masa sirace da barkono. A ɗaya ɓangaren fa kenan, ina nufin mun bar ɓangaren Mariya. Kun san labarin ɓangare-ɓangare ne, kasancewar yanzu ma wani ɓangaren ya ƙara ƙaruwa, wato ɓangaren su Malik bin Yazid. To akwai wani ɓangaren ma da zai ƙaru a gaba. Mu je zuwa. Alhaji Abdulwahab, na faɗa maka ka fice mini daga ofishina, idan kuma ba haka ba zan maka abin da baka taɓa zato ba. Ya faɗi haka yana mai ƙara turɓune fuskansa kamar zai cinye shi ɗanye. Murmushi Alhaji Abdulwahab yayi yana cike da baƙin ciki da takaici, wai har yanzu shine Dr. Irina zai dubi tsabar idonsa ya faɗa masa magana san ransa kamar wani wadda ya zo maula a wajensa. Numfashi ya ja kafin ya dubi Dr. Irina yana mai gyaɗa kai. Wani tuƙuƙin baƙin ciki yake ji a zuciyarsa. Abin da ya fi ɓata masa rai ma a yanzu kamar yadda Dr. Irina ya zage ya keta masa mutunci, rashin mutunci. Bai taɓa tsammanin hakan ba, bai taɓa kawo wa kansa hakan ba, bai yi tunani duk rashin mutuncin Dr. Irina zai iya yi masa ba. Dr. Irina ni? I said get out now. I don't want to see you in my office. Dr. Irina ne magana a zafafe yana ƙara sowa wajensa har ma da tunkuɗa shi. Ka je kai duk abin da za ka yi, kuɗi ne na cinye. In akwai wadda zai ƙwatar maka ka turo shi na ga abin da za ka yi. Kana ta haukan banza, nawa ne kuɗin naka da za ka zo kana mini ihu kamar wani kare a cikin kamfani na? Mamaki ne ya sake kama Alhaji Abdulwahab, zuciyarsa yana ji kamar za ta fi so ƙirji ta fito waje ɗaya ta fito waje saboda tsabar mamaki da baƙin ciki da nukurkusewar hannunsa da ya sa ya kai ya saukar da na Dr. Irina da ke kafaɗarsa, fuskansa da wani murmushi kafin ya fara taka kafafuwansa a hankali ya je bakin ƙofa. Hannunsa a jikin handle ɗin ya je ya dubi Dr. Irina cikin wani kallo wadda shi da kansa Dr. Irina sai da ya ji wani iri a zuciyarsa. Bai bari hakan ya yi tasiri a fuskarsa ba, sai ma wata uwar hararen da ya cilla masa a daidai lokacin da ya tura ƙofar ɗin domin fita. Ita kuwa Arifa ta sawo kai cikin ofishin ɗin, saura kaɗan su yi gware da shi, amma kawai ta yi saurin kaucewa domin a tunaninta Dr. Irina ne. Ya Allah, ta furta tana duban Alhaji Abdulwahab da wani yanayi mai kama da na tuhuma kafin ta dubi Dr. Irina da yake faman cika yana batsewa kamar zai tarwatse. Ganin Arifa ne ya sa shi ware idanuwansa, mamaki ne yake ƙoƙarin kashe shi ganin Arifa yau a ofishinsa. How comes? Ta ya za a yi? Rabon da ya ganta ma ko a shashinta ne ya jima, amma yau ita ce a ɓangarensa. Abin mamaki, lokaci guda jikinsa ya fara rawa, ya tako zuwa gare ta daidai lokacin da ta dubi Alhaji Abdulwahab. Yanayin da ta gan shi a ciki ne ya tabbatar mata akwai abin da ke faruwa. Bata ƙarisa tsinkewa da lamarin ba sai da ta ga Alhaji Abdulwahab ya kashe mata ido ɗaya. Hakan ne ya ƙara jefa ta cikin wani yanayi mai girman gaske na mamaki. Na ce ka fice min daga ofis ko kuma sai na sa an fitar da kai cikin rashin mutunci ne? Dr. Irina ne ya sake faɗan haka a zafafe. Ganin kallon da Arifa ke masa ne ya juya ya dube ta da faman sakin murmushin da yake kamar Tsohon da aka bashi kyautan budurwa ɗanya. Arifa, ban yi zato ba. Hannu ta ɗaga masa alamun bata so, fuskanta tsoke. Haba Dr. Irina, me haka kake yi? Wadda bai dace ka masa haka ba. Wannan ba abokinka ba ne? Bai kamata a ce hakan yana faruwa tsakaninku ba. Ta faɗi haka tana duban sa kan ta dubi Alhaji Abdulwahab, wadda daidai lokacin yake fita daga ofishin. Idanu ta kashe masa kan ta juyo da kallonta wajen Dr. Irina, fuskanta da damuwa. Ban san haka wasu suke gani ba, ban san ka da haka ba, bai kamata ba. Wani gundume min tsaki ya ja gami da kau da kansa. Ki bari kawai Arifa, rena mini hankali zai yi, kuma ni a rayuwata babu abin da na tsana renin irin renin hankali. Komai kusanci na da kai, idan ka ce za ka yi mini akuyanci, to ba zan ƙyale ka ba. Ta fahimci inda lamarin ya dosa, amma cikin basarwa ta ce da kin ba wa zancen muhimmanci ta dube shi, "Good and fine, ina son mutum haka mai ra'ayi guda ɗaya irin naka, wadda baya son ɗaukar raini." Ji kawai ya kamar ta cilla shi gidan aljanna. Haka ya shiga yashe baki kamar wani shashashan bahon da ya ga wawan zama. Ya dube ta cikin rawar jiki. Yanayin da ta yi kawai yana nuna mata so da ƙauna akan ta zauna. A hankali ta taka ƙafafuwanta na idanuwanta na kansa kai cikin wani irin yanayi na ƙiyayya mai girman gaske in take dubansa, da wani haushi da takaici da take ji a zuciyarta, inda take ji kamar menene. A haka dai ƙirjinta kamar zai zuciyarta kamar zai faso ƙirjinta ya fito. Wani shashi na zuciyarta na wani irin yanayi, wani yake so wai da aure. Ta ji wani shashi na zuciyarta na faɗin haka, kamar za ta ɗora hannu a kai ta ƙunduma ihu don baƙin ciki, amma ina, ba za ta so shirin nan nata ya lalace ba. Ba ta so ta ɓata salon da Hajiya Laila ta karanta mata wadda za ta yi amfani da shi domin samun cikar ƙudurinta. Ba ta son a samu wata ɓaraka daga wannan ƙudurin nata da take ƙoƙarin cin masa. A hankali ta isa cikin takunta da ke fisgan Dr. Irina cikin wani irin yanayi na rashin na matsanancin santa wadda ya firgice cikin lokaci ƙalilan, sai kai kawo yake yi, ya ma rasa abin da ya dace ya yi. Sai dube-dube yake, sannan ya jawo kujeran da zai zauna, sai faman hakan ya fasa zama ya shiga sakar mata murmushi. Ita kanta sai da ta ji wani irin yanayi na daban duba da yanayin da yake ciki wadda yake nunawa zuciyarta. Wani irin kunci ta jefa ta lokacin da ta kalle shi, kamar ta tashi ta shaƙe shi ya mutu kowa ya huta, kawai ta huta. Ga wani shashi na mata gargaɗi akan ta danna ƙudurinta na kisa wadda sam bai dace ba a ta yoshi, bai ma kamata ta yi wannan lissafin ba. Ka zauna mana, gaba ɗaya ka rikice, sai ka ce wadda aka kama da satar butar masallaci. A lokacin ne ya tsaya da kai kawon da yake, inda ya dawo ya jawo ɗaya daga kujerun da ke girke a gaban teburin ɗin ya zauna ya fuskance ta. Na yi mamaki matuƙa da ganin ki Arifa. Na ɗauka har yanzu ba a yafe mini gingime min laifin da na yo ba. Wa ya ce ka yi laifi? Ta tare shi tana mai sakin wani murmushin yaƙe da bai kai zuci ba. Dole na ce haka mana Arifa. Yaushe rabon da ki tsaya ki saurare ni? Yaushe rabon da ko alfarman kallon arziki na samu a gare ki? Kuma kamfani ɗaya amma kamfani za ki zo, amma har ki shigo ki gama abin da za ki yi, ba za ki duba ni ba da ko kallon arziki. Idan na miki magana sai ki nemi ki dizga ni dan kawai na nuna ina son ki. Ban san laifin da na yi miki ya kai haka ba, ban san me na yi miki da kika tsane ni haka ba. Rintsa ido ta jin ya ambaci kalmar ina son ki. Wani irin takaici da ma makakin bakin ciki ne suka zo mata suka tsaya mata a ƙahon zuciya. Wani abu mai nauyin gaske ne ya zo saitin ƙirjinta ya zauna. Numfashinta ne yake sama da ƙasa kamar zai katse, inda take jin gabaki ɗaya wani yanayi. Ya ci gaba da zama. Idan ta ci gaba da zama a ofishin nan, to za ta iya ba da matsala, ba za ta iya ko ƙara ko da minti guda ba tare da Dr. Irina. Komai zai iya faruwa in ta ƙara. Wadda yanda take jin zuciyarta na tiriri, inda take ji kwanyarta na juyawa. A hankali ta miƙe a ƙafafuwanta tana jin yadda kanta ke sarawa da wata irin tsana ta Dr. Irina. Bata zaton za ta iya jurewa har ta iya zama a hakan, bata zaton zuciyarta za ta bar ta ta yi abin da ya dace, inda take jin ina ma a ce ta kashe shi kawai shine hanya guda da take zaton samun nasaranta a kansa, amma ina, hakan bai dace ba. Bai dace a ce zuwa wannan lokaci a ce ta kashe shi ba. Ita kaɗai, ina, ba fa ita kaɗai take buƙatar Dr. Irina ba.
Kuma ba ita kaɗai ba ne a filin duniyar nan take son ɗaukar wannan fansa a kansa ba. Mutane da dama waɗanda bata san ma adadinsu ba suna da buri da ƙudiri mai girman gaske a kansa, wadda sai dai rashin wata dama ne kawai da basu samu ba. Amma dai ga ta ita ta samu wannan daman, tana ƙoƙarin ruguza komai. Arifa, ya dai? Lafiya? Tafiya zaki? Muryar Dr. Irina ne ta daki kunnuwanta, bata san ma ta fara tafiya ba sai da ta ji amonsa ta dawo hayyacinta, sai da ta kai bakin ƙofa ta juya ta dube shi, fuskanta da murmushi wadda ita a karan kanta bata sanya aka yi ta ba. Ba tare da ta ce da shi komai ba ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofa don ta fita. Fitar ke da wuya Dr. Irina ya miƙe da hanzari, fuskansa na ƙara haɗewa waje guda, ya ɗauko wayar sai danna kira yana kaita setin kunnuwansa, sai faman numfashi yake ja. Bobby ya faɗi haka da wata irin murya kafin ya ɗora da faɗin, "Ina son ganin ku an jima a gida." Daga nan bai ce komai ba, ya sauke wayar yana mai sakin wani murmushi na mugunta, yana mai murza gashin gemunsa. Alhaji Abdulwahab, abin da ya furta kenan, haɗi da haɗe hannunsa waje guda yana lanƙwasa su. To a gefe guda kuwa, me ya amfanin haka da kai, Alhaji Abdulwahab? Baka tsoron Dr. Irina ya turo a kashe ka don kar ka kawo masa tsaiko a lamarinsa? In kai fa da kanka ka faɗa mini ko ma wane ne shi, duk wanda ya zo masa da renin hankali ko yana ƙoƙarin tona masa asiri kashe shi yake, amma ka yi gangancin tunkaransa akan wannan dalili, me yasa haka? Arifa ce ta yi magana tana duban Alhaji Abdulwahab da takaicin duniya ya ishe shi, sai faman huci yake kamar wadda zai haɗiye zuciya ya mutu. Ya miƙe tsaye ya fara kai kawo, sai faman hura iska yake yi kamar da ita wadda suka kamar da ita suka haɗu suka ɓata masa. A hankali Arifa ita ma idanuwanta na kansa, daidai lokacin da ta kai hannunta ta riƙe gilashin kofi tana kurɓar lemun da ke ciki. Arifa, ya kamata ki san wani abu, wannan abin da kika ga nayi na masa ne, so nake yi na ƙara tunatar da shi cewa ina nan ban manta da abin da ke tsakaninmu ba. Na lura sam ya mance da wani abu wanda ya shiga tsakanina da shi. Ba wai na yi ba ne domin neman haƙƙi a kansa, a'a, na san ba ma samu zan yi ba. Na yi haka ne domin kawai ya sani ina nan, kuma komai daren daɗewa ya sani sai ya bani haƙƙina, ba zai ci bulus ba, shine kawai. Wannan fa ba magana ba ce, Alhaji Abdulwahab, Arifa ta katse shi da faɗin, kafin ka yi hakan ka yi tunani. Ta ɗora da cewa, ko shakka ba na yi, yanzu haka na san yana nan yana ƙoƙarin bin hanyar da zai bi domin ya kawar da kai a filin duniyan nan. Kar ka yi tunanin abota da ta ratsa a tsakaninku za ta yi wani tasiri a gare shi. Na rantse maka da Allah, yadda na lura da Dr. Irina, duk da dai ka fi ni saninsa, to ina zato ko ƙaninsa ne zai kawo masa wasa, zai iya yi masa komai. Dr. Irina mugun aboki ne a gare ka, domin kuwa baya buƙatar a ce ka samu ci gaba yadda yake yi maka nuni da cewa dama can haka abin da yake so kenan. Rintse ido yayi yana kai kawo, zuciyarsa na tunani yana tana masa zafi. Bai taɓa zato Dr. Irina zai masa haka ba, bai taɓa zato ko da a mafarki ne hakan za ta faru ba. Shikenan Arifa, ya dai kamata a ce zuwa yanzu kin san komai a game da shi. Lokaci tafiya yake ƙara yi, a kowane irin lokaci zai iya gano wace ce ke. Tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo kuwa shine bana so a yi biyu babu, babu wan babu ƙanin karatun ɗan kama. Wani murmushi ta kam ta juya da idanuwanta. Alhaji Abdulwahab, ta yi magana cikin yanayi na damuwa, inda ta miƙe akan ƙafafuwanta da wani ƙarfin da ta ji ya taso mata tun daga zuciya da ruhi. Ta ajiye kofin da ke hannunta kafin ta ɗauki jakarta da ke kan teburin nan. Cikin hankali ta fara taku kamar ba za ta ce da shi komai ba. Juyawa ta yi a hankali har zuwa lokacin da murmushi a fuskanta wadda bai kai zuci ba, amma yanzu yana tattare da abubuwa masu yawa. Yanzu za a fara, Alhaji Abdulwahab, ka shirya ka zamo ɗan kallo. Ta faɗi haka tana mai kashe masa idanu kafin ta juya ta ci gaba da tafiyar ta cikin takun ƙasaita da sassarfa. Hannu ya ɗaga yana jinjina mata, inda ya hango gaskiya a batunta, ya hango ƙudiri da buri wadda ta ɗauka akan Dr. Irina. Abin da yake so kenan dama, kuma tsaf ya shirya ma duk yanayin da ake ciki sai ya ga hakan ɗin. Zai ga yadda wasan nan zai ƙare kamar yadda ta faɗa, kuma dole ne zai ja da baya ga Dr. Irina kamar yadda Arifa ta buƙata. Dole ya san zai farauce shi, kowane irin yanayi zai iya yi masa bazata.
To wannan takaitacce kenan, wanda duka duka kuma a nan zan huta a cikin labarinmu mai taken Uku Bala'i kashi na 25. Mu je zuwa kashi na 26, wadda zai zo ba da jimawa ba, ba tare suke ba. Don haka ku yi haƙuri kaɗan, amma dai ba zai jima ba zai zo. Me kuke tunanin zai faru? Dr. Irina, Alhaji Abdulwahab, Arifa, Malik bin Yazid. A gefe ɗaya ga Mariya, Dr. Karami, Dr. Akil, ga Uzaifa da Hafsi, Goggomarka. To ina labarin mahaifinta yake? Ban sani ba nema. To mu je zuwa dai kawai cikin littafi na gaba domin jin amsoshin waɗannan ƙalubalen da suke nan a ciki, duk da an sai tuna baya, to za mu je yadda za ta kasance. A huta lafiya, ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.